Jarumanmu a yau.
Mai kallo, barkanmu da wannan lokacin, barkanmu da sake kasancewa tare da kai a cikin shirinmu na wannan makon. Idan mai kallo na tare da mu a makon da ya gabata, kun ji tattaunawar mu tare da Injiniya Ibrahim Yahaya, wato Injiniya IBB kenan. An ji ƙalubale da kuma nasarorin da aka samu har izuwa ya kai wannan matsayin da ya samu kanshi a wannan masana'antar. Mai kallo, kar na cika ku da surutu, za ku biyo mu domin ganin yadda yake gudanar da sana'ar shi a wannan masana'antar. Mai gabatarwar ku Saratu Sanusi.
Tsani Online TV, gidan TV da ke kan manhajar YouTube, masu faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa gami da tunatarwa. Ku danna muna subscribing, ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku daga zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye.
Na san masu kallo sun san irin gwagwarmaya da aka sha kafin a kafa wannan masana'antar. Sai gashi kuma na zo na tarar da kai an buɗe wato gaban mota, ban san ko me injiniya zai yi da ya sa ya buɗe gaban mota ba. Muna so mu sani da ni da mai kallo.
Eh to, a taƙaice dai yanzu ita wannan motar ta zo, ko da ya tada ita da safe, ya kasance mai lura, kuma shawarar da ake bashi kwastoma ne na gida, sai ya ji kukanta ya canza daga yadda ya saba ji. Shi ne ya kawo ta gareji. Ko da muka duba, Allah ya sa mun gama dai abin da ya kamata mu yi, don mun ga wani abu ne ya canza daga wurin da shike, kuma sai mun kai abin da a aikinmu wanda shi ne a musabbabin daman garejin. Abin da aka zo da shi matsala mu gyara, mun riga mun gyara, kukanta ne ke sama. To ko da muka duba sai muka ga masheɗanta ne wani wuri ya shaƙe, wanda kin ga na fita da wani abu da na ɗan bubbuga wanda ƙura ne, wanda duk injin shi yana da bakin kwatankwacin iskan da ya kamata ya shiga kafin ya bashi dama shi tashi. Shi ne wurin in muka tafi dai cikin bayani, wataƙila zan faɗa miki yadda yawan iska shike da yawan mai a lokacin da ake so ai injin yayi aiki yadda ya kamata. Ko wani agogo da ake cewa can mita, that is a can dashboard, daman shi ne ke da ma'aunin ya nuna ma kukan injin yayi sama ko yayi ƙasa, don akwai ɗigo sai ɗaya, biyu, to tsakanin ɗigo da ɗaya ne ya kamata a ce abin nan ya tsaya kuka ne. To ko da ya tashi sai ga har ya wuce biyu, to kin ga ya canza daga yadda ya sani. To shi ne wurin yana zuwa muka bincika sai muka gane cewa eh, akwai inda ta samu shaƙewa, inda iskan da ya kamata shiga a takure ne take, sai kukan ya ƙaru. An ga a takure ne take a taƙaice, wanda mun kakkaɓe abin da mun fahimci abin da an matsalan kuma mun gyara. Muna cikin wani yanayi ne na harmattan, irin iska yayi yawa. To nan inda nake na yi ƙoƙarin na kakkanta abin da na ga yana da matsala na kakkaɓe, amma zan sa motar cikin mu inda manufa cikin gareji saboda a samu natsuwa ga inuwa, saboda sai na yi diagnosing yanzu in gane yaya charging system ɗin batir ɗin shike, yaya ƙarfin batir ɗin, meye wani matsala, akwai wani matsala gefen ciki jikin injin wanda ba ni ne ba tare da ke muna nan za ki ga ta dubarun da zan bi, eh, da mai kallo za ki ga dubarun da zan ɗauka wurin gano matsala don yanzu a sauwaƙe, saboda turawan da suka yi motocin yanzu, wayannan motoci su ne ake ce musu mechatronics vehicle. Mechatronics shine da mota daga mechanical engineer da electrical engineer ne ke yin mota. To yanzu sai aka samu computer engineer. To yanzu za ki ga inda computer engineer ya shigo kuma ya taimaka wurin sauƙaƙa gano matsala a mota. Wannan mai baƙi sai a sa shi ga ƙaramin kai, mai ja sai a sa shi. To in aka sa haka, matsalan ƙarfin batir daman 12 point something ne, kuma in zaka duba, zaka duba me kake nema, volt ne kake nema. To ga V nan, da kin ga V ga na'ura volt ne. Nan in ka juyo nan mai haka ki gani wanda a kwance nan shine ampere. To tun da volt ne muke biɗa, volt ɗin da muke biɗa kuma 12 point something ne, bai ko kai 20 ba. To shine in zaka nema sai ka kunna abin ka sai ka sa shi ga 20. Kin ga ka sa shi ga 20, 20 da ya fi ƙarfin duk abin da ake nema. Daman ga tsarin aikin mota shine duk abin da zaka nema, duk abin da ka ga yanzu wannan 12 volt ɗin da muke sare cikin nan shine 12.6, in yayi caji har ya kai 14 point har zuwa 15, amma da ya wuce 15 kuma ya zama overcharge. Kin fahimci abin da ake nufi? To yanzu da an kai za mu sai mun tada mota.
Yanzu za mu tadda mota, cire tukunna. Yanzu sai mun tada mota ne zai bamu given volt ɗin. Yanzu kai tasuwa mana mota.
Amma kafin a tayar da mota, injiniya, idan har ya wuce batirin ya wuce 12 point da ake buƙata, meye matsala?
Overcharging kenan. In kamar yanzu, kamar yadda na faɗa miki, yanzu dai charging system in dai yana yi daga 15.5 shine sama gaba ɗaya, amma da ya kai 14 zuwa sama to yana caji normal, daga ƙarfi ne na capacity na ƙarfin generator. Amma da duk yana kai 14 zuwa sama to ya nuna lallai mota na caji. Amma ko da 13.9 ne, cajin bai kai yadda ya kamata ba. Don haka mota na iya kama wasu matsaloli wanda in baka binciki wanga sai ka je ka azama wani abu matsala maimakon na charging system ne. To yanzu bari a tada motar. Given number ɗin da muka so ba mu samu ba. Kin ga yanzu ya kamata nan mu samu 14 zuwa sama. Da ya kai 14, kin ga duk yadda ya kai 13 da tasa'in da wani abu, ba a samu cajin da ake so ba. Ba a samu caji. To kin ga cikin abu biyu kenan: ko shi generator bai cajin da ya kamata, ko fan belt yana da buƙata a ƙara jan shi ya yi ruwa-ruwa. Don in fan belt ya yi ruwa-ruwa ba za a samu cajin da ake so ba. Kin ga yanzu duk abin da ake yi bai bamu abin da muke so ba. 13 ne ya bayar.
Me kake gani ya jawo haka?
Yanzu abin da muke gani ya jawo haka, za mu fara duba fan belt. In muka dubi fan belt ɗin nan, in yayi ruwa to za a ƙara adjusting ɗi ne. In kuma bai ruwa ba, to gaskiya generator nan bai cajin da ake so. Don ya kamata ya kai 14 ko da ɗigo biyu ne ko uku, ya dai kai 14 shine muradi.
Muradi dai a ce ya kai 14.
Zuwa sama. Don abin da ake so, duk ƙarfin generator kuma alternator mai cajin batir bai wuce 15.5, bai wuce 15.5. Da duk ya wuce 15.5 to akwai wani abu da ake ce ma overcharging. Overcharging nan kuma still kuma har yau matsalan generator ne. To shi yasa amfani da wannan na'urar na taimakawa, saboda motocin duk da na'urori suke amfani. Za mu dubi fan belt ɗin yanzu. In muka dubi fan belt mu yi adjusting, za mu shiga kuma cikin mota, sai ta ƙara ba mu bayanin abin da ya danganci duka na'urorin da ke jikin mota na wutan. Akwai shi kuma na'urar da za mu yi aiki da shi. Za mu sa babban mashin ɗin nan wanda shi ne zai zaƙulo mana duk abin da an matsala, in ma daga can wurin abin da ake ce mai brain box, wanda suna na ECU, amma a Hausance muna ce mai brain box. Duk shi wannan duk a saƙon da zai ɗauko daga abin da brain box zai ƙunsa. Kuma brain box ɗin shine shatale-tale na duk wani harkan wuta ga jikin mota. Duk inda wuta zai tafi shi dawo, can na yaka amsan umarni kuma ya tafi. To don haka shi wannan in akwai matsala daga gare shi, wannan zai biɗo mana duk abin da ya ƙunsa. Eh, amma kai tsaye sai dai ka dafa nan, ka dafa nan, saboda shi ne ce miki ka yanzu kanikancin ya koma da bakanike, daga mechanical engineer sai electrical engineer, sai aka samu computer engineer. Akwai wani abu da ake ce ma sensor. Sensor kamar reporter ne. Fuse box wani abu ne wanda ke rarraba wutan. Kowanne akwai kwatancin amount ɗin da ya kamata ya ba, manufa kwatancin abin da zai bayar. Akwai wanda ke samun 1.5, 1 given abin ƙarfi ne, ƙarfin da ya kamata, buƙatan da zai bayar har na'ura shi aiki. In bai samu wannan kwatankwacin ba na wutan, akwai matsala. In kuma yayi yawa, akwai matsala. To babu yadda za ka gane sai amfani da waɗannan na'urori.
Yanzu kan mun dawo, za mu ga yadda za a duba lafiyar cikin mota.
Akwai wani abu da ake ce ma 16 pin, gashi nan, 16 pin gashi nan. To yana da wurin da ake sa shi. Ga wata mota wata za ka gani gefen nan ko gefen nan ko nan ko daidai wurin handbrake, ko ina ana iya sa shi. Ba su wuce wuraren ga zuwa nan. To yanzu injiniya, to ka sa mana. Bari yanzu in za a sa kuma akwai buƙatar kula, saboda pin ɗin bai son a sa mai ƙarfi, a kula wurin da za a sa shi. To yanzu ma ina ganin akwai gyaran da za mu sake ma motan ga, don bai kawo wuta ba. Zai yiwu shi yanzu wurin 16 pin ɗin ma babu wuta gare. Kin ga wani matsala kenan ma na farko, balantana ya ba mu bayanin me motan ke ciki. Yanzu ruwaya.
Yi mana tracing, ka duba fuse ɗin, me yasa wuta bai zo wurin 16 pin ɗin nan ba. Wasu har yanzu na'uran ga in ka ce mishi za ka sa ma mota wani abu ka gano matsala, wani ba zai yadda ba saboda bai je training ɗin, balantana dun bai san haka ba. Ga motocin da babu, sai yana ganin to ya za a yi yanzu? To ai sai ya kamata ka gane cewa ai da in aka ce ma kuɗi ma ga banki za ka iya transfer ɗin shi da waya da sauransu, za ka ce ba za ka yadda ba. To yadda ka ga kuma mota da ka gani kamar ɗan adam ne, ko asibiti ka tai kuna ganin wasu abin aune-aune. To mota kamar canji ne, wasu dubaru ne, aƙidu, irin tsari na ɗan adam ne aka mayar matsayin ƙarfe. Kin ga yanzu wasu kanikawan ba su ko damu da wai sai sun yi aiki da wannan ba, wanda sai dai a yi ta yi a aza wannan ne sai an sa, watakila sai ya yi kamar ya daidai sai a sake koma. Yanzu da na zo na sa nan, sai na buɗe wuta haka, ignition. Kin ga wuta muna da alternative current, muna da direct current, AC da DC. To alternative current sai ka buɗe wuta ne haka, lokacin da yake regulating ne zai rinƙa raba wutan. Alternate direct current shi kana sawa, kana aza kan batir, wutan da zai tafi wurin na'urorin wasu sun tafi daga sawa. Wanga ko sai ka yi regulating wanda zai ba da given amount ɗin da ake so. Su ko wancan an riga an haɗa, an san ƙarfin da zai tafi. Kamar kickstarter, kin ga kickstarter in zaka buga yana amfani da kusan volts 7 ne shi kaɗai. Za ka iske wani kuma na'uran volt 2 ne, wani 3. Na kawo miki wanga misali. To kin ga yanzu da na yi haka, to in na sa zai bani, kin ga ta sa NADDC, wannan abin ga Nigerian Automotive Development Design Council na Nigeria, ita na ta yi wanga na'uran mai suna OBD2. To OBD2 yanzu ina son yin aiki da OBD2, gashi nan a cycle. Yanzu in ba shi ne zan yi aiki ba, zan canza wuri kamar dai application na waya. To tunda OBD2 nake so in yi, bari in sa OK abin da nake nema. To gashi nan yana searching yanzu. To kin ga nan abin da ya sa, kin ga gashi nan code found, ya sa matsala huɗu. Gashi nan sai ya sa maka ko matsala nawa ne. Gashi sai sa code found matsala huɗu. To nan kuma cikin wannan circle ɗin mai kama da application ɗin, za ki ga ta sa read code, manufa ka shiga ka ga meye matsalolin. To tun da shiga zan yi, bari in sa OK. Yanzu to yanzu ne zai fassara mun. Kin ga nan ya ce manufacturer control, nan kuma ya sa injector circuit open cylinder 3. Kin ga ya specify kai tsaye, na san in matsala ne akwai mix ɗin da take ne shi cylinder 3. To kaga wanga na'urar shi ne ya faɗa mun. Kaga in zan yi aikin kai tsaye ga cylinder 3 zan je. Sai kuma in sake duba tunda abu huɗu ne ta ce. Sai kuma ya ce gashi nan kuma injector circuit open cylinder 1. To kaga da 3 da 1 suke da matsala ga motar ga, shi yasa yanzu mix ne take, za a cire ma injector circuit ɗin ne yanzu a wanke. To kin ga ta wannan na'uran kai tsaye ya gwada ma abin da za ka yi.
Wanne fanni kake?
Ina fannin gyaran
Gyaran injin na mota shi kake yi. Muna so mu ji shin wace shekara nawa ka ɗauka?
Na samu kamar shekara 10.
Shekara 10 kana wannan gyaran. Wani irin alfanu ka samu?
Na samu cigaba gaskiya sosai. Dan cikin wannan sana'a na yi makaranta, ina da makaranta kuma ina da gida kuma ina da kare na hawa. Cikin sana'ar da na samu.
Makaranta wace makaranta? Makarantar gaba da sakandare ko kuma makarantar sakandare?
Eh, na yi duk cikin da sakandare da ta gaba da sakandare.
Duk a cikin wannan sana'a. Wani ya za ka kwatanta rayuwarka ta baya da ta yanzu?
A gaskiya akwai bambanci sosai. Dan yanzu ba abun da za a ce wanda za a ce a samu yunwa a gida, wanda za a ce yayi abu na kuɗi, wanda a ce ni na shiga cikin wannan sana'a. Alhamdulillah.
Shekarar ka nawa a fannin waya?
Shekara ta 5.
Shekarar ka 5. Muna so ka gaya mana alfanun da ka samu tun lokacin da ka fara wannan.
Na samu alfanu da yawa. Dan saboda da su ne nake da wannan aikin hannun nake biya ma kaina kuɗin makaranta, nake wa kaina uniform. A ina taimaka ma iyayena da su.
Kana wato harkar lalurar makarantarka da su har kana taimaka ma iyayenka. A nan gaba menene burinka?
Burina na zama babba, babban mai ruwaya a in taimaka ma wasu.
Mai kallo, tattaunawa mu da wasu ɗalibai kenan a makarantar Da Modern Engineering Facility. Mun kuma ji irin nasarorin da suka samu, musamman Yusuf da yake ɗan shekara 16 ne. A nasarar da ya samu, yana taimaka ma iyayen shi, haka kuma a cikin wannan sana'a yake harkar makarantar shi. Injiniya, me maƙasudin wannan zama?
Eh, kamar wanda na ce miki, tuni ne ake. Kin ga yanzu yaran gashi kun zo ma daidai. Irin in muka zauna haka ba na gama faɗakarwa, su kuma abin aikin da ake a gareji da wanda suka sha wahala, watakila ban nan ko wani an yi bai gane yadda aiki suke ba, yana so ya ƙara. To irin haka ne muke ba su dama su rinƙa yi min tambayoyi, ina ba su ansa saboda wani aikin da zai zo gaba. Wanda ke da wani damuwa na wani aiki da an ka yi.
Son ƙarin haske.
Ƙarin haske, eh. To yanzu ina ganin bari mu fara da shi kamar kwastoma ɗinmu da ya zo ya yi sha'awa.
Wato yau dai kenan har da customer, to har da mu
Da ya kawo aikin, watakila yana da wani ɗan damuwa ga mota, sai a bashi haske ko yadda zai yi dabarun tafiyar da motar cikin sauƙi.
Gaskiya ina da ɗan damuwa da mota na a 307. Na canza injin last year, gashi ya sake ba mu irin the same issue wanda ka gan yau valve, gobe a nema grinding. Amma dai an ce mun cewa aka sa wata injin ne ba na 307 ba. Me shawara, ko in canza injin ko in bar shi haka dinga ci gaba da gyara?
Wannan injin ɗin mafi yawanci ba su da yawa nan, kuma akwai wani abu da yake kawo matsala. Zai yiwu waɗanda suka yi aikin da matsalolin da ake samu in aka zo da injin, in son samu ne timing belt ɗin nan baka san shekarun da ya yi ba. Sabo ma aka yi wata 6 an ka ce a replace, amma mutanen mu aka zo sai a bar wannan injin. Shi ke yawan wani lokaci da mota ta ci timing belt, ta taɓi valves, to yana affecting ɗin engine component ɗin. To sai kai ta wahalhalu, ka canza wannan, ka canza wannan. Amma za ka iya mai da wancan injin na 307 ko shi zai yi, sai dai zai yi costing ɗinka, saboda akwai wiring system na wancan injin ɗin da za a zo da shi suna da bambanci da wanga. Shi ne kawai abin da zai zama ma ɗan damuwa.
Na gane yanzu. Zan ɗau shawaran ka.
Tambaya ta ce, mai gida, me yasa in aka yi juye za ka ga wasu yawancin masu mota ba su so a canza musu filta?
Ƙaramin misali, kamar a ce ka je aikin daji ne ka dawo kana da riga na ciki, ka yi wanka ka sake mai da shi. Ka ga wankan dai bai da wani dogon tasiri ba. Shi kuma filta da ka gani ga injin da baka canza shi ba, dauɗan wancan baƙin man da ka canza dama yana tattare a jikin filtar ne. Shi yasa ko ka canza baƙin mai, in ba kai ka zo da kanka ba ma, in ka aiko wani sai ga laifin shi, kaga kamar bai canza baƙin mai ba. Saboda filtar nan da ya tashi dama shi ke tace dauɗa. Shi ke tace dauɗan da ke cikin injin. To dauɗan da ke ciki baka canza filta ba, kaga dauɗan nan sake dawowa baƙin mai zai, sai ga mai yayi saurin baƙi. Wannan kaga juyanka bai dogon tasiri ba. Da yawa rashin canza filta ke sa mota ka ji an ce ta buga. Saboda lokacin da yake ta wani dauɗan ya daddaɗe inda ma ake tacewa. To kaga mai ba zai samu sheɗawa ba ya kai inda ya kamata.
Mai gida, tambaya ta ita ce, me ke sa mota na nauyin tashi?
Gaskiya kamar da safe ko kowane lokaci?
Irin dai kowane lokaci.
To wannan na iya zuwa ne, kaga amfanin na'urar da muke aiki da shi kenan, da an zo da mota tana nauyin tashi, to shi za mu plugging ɗin device ɗin, shi zai defining kai tsaye, sai ya faɗa mana komi na nan. Saboda akwai abubuwa da yawa da ke iya sa nauyin tashi. In timing ɗin motar ba daidai shike ba, zai sa nauyin tashi. In fuel pump bai da ƙarfi, yana sa nauyin tashi. Ka fahimci abin nan nan? In top gasket na motar ya yi flat, yana sa nauyin tashi. In tana yawan zafi, yana sa nauyin tashi. So akwai abubuwa da ke sa nauyin tashi da yawa, amma lokacin da za mu sa na'ura, in ba matsala ne na electrical ba, to za mu gane na kanikanci ne.
Yana tambaya akan me ke sa mota na miss tana jerking haka.
To abubuwan da ke kawo mix da jerking, duk da ka ce mix, shi ke nan batun jerking ya shigo dama. To abubuwan da zai shi ne ina jawo hankalin ku, kuna nan wani lokaci aka zo da mota aka zo tana mix, kun ga yadda nake yi. Ba ce muku ne ku je, ba ce nake a je a kwance ba, sai na sa na'ura. Ina sawa, wata ina sawa za ta nuna plug wataƙila bai ba da wuta inda ya kamata ya ba da wuta, yana wacin wuta ga jikin shi. To kaga bai ba da wutan da yake shiga ciki, balantana ya ƙona man da iskar da ke cikin combustion chamber. To kaga dole ta yi mix. Zai yi kuma coil yana da matsala.
Shi ma dole ya mix. Ko abin da ke kai ma daga tsakanin coil da plugo, akwai abin da ake ce ma linkage. To wataƙila linkage ɗin in ya ƙone ko shi ma yana watsin wuta, za a samu mix. Ko babu wadataccen mai daga nozzle, duk yana kawo mix. Zai yi nozzle ɗin ya daɗe, to sai a buɗe a yi service. Shi ne kuke ganin ana ce a yi service ɗin nozzle.
Mai kallo, za mu dakata a makarantar Babangida Modern Engineering Facility, amma fa kafin mu rufe wannan tattaunawar tamu, za mu ba Injiniya Babangida sakan 30 domin ya faɗa mana shin a wace anguwa ne wannan masana'antar tashi take, kuma ya jawo hankali zuwa ga musamman masu ma hawa motoci su zo domin su ma su kawo nasu motan ya duba ko kuma su koyi darussa ta yadda za su kula da wato motarsu. Injiniya, cikin sakan 30.
Muna Mechanic Village ne, hannun riga da Awala Primary School, bayan tasha, nan garin birnin Kebbi, Kebbi State. A wannan muna amfani da na'urorin da ya kamata wurin taimaka mana wurin zaƙulo matsala. Tunda yanzu motocin mechatronics ne da sanin yadda za a kauce ma wasu haɗururruka. Saboda wurin cire kan batir kawai sai ka ja ma wani rikicin da sai an kira mai kwamfuta. Kuma ina jawo hankalin gwamnati ta yi ƙoƙari ta jawo matasa. Barin ɗiyan talakawa a sake shi yake kawo mana wannan rashin kwanciyar hankali na insecurity a ƙasa. Amma in gwamnati za ta shirya wani tsari wanda za ta jawo ɗiyan talakawa daga ƙauyuka ta kawo su koyi sana'a a mota, akwai sana'o'i sun kai 10 wanda duk wanda za ka zaɓa ne bayan an gama koyar da kai nan cikin aji. Da fatan gwamnati za ta kula ta yi wani abu don mu samu natsuwa, kuma ɗiyan talakawa su kansu su samu natsuwa, su samu abin yi wanda za su dogara da ƙafafunsu.
Ƙarshen tattaunawar mu kenan tare da Injiniya IBB a masana'antar shi ta Babangida Modern Engineering Facility. Kuma kun ga yadda muka zazzagaya da shi a cikin wannan masana'antar tashi, mun ga yadda yake gudanar da wato aikin shi na gyaran mota. Mun ga yadda kuma yake amfani da na'urorin zamani yanzu da suka fito domin sauƙaƙewa da gano matsalar motar kai tsaye ba tare da an ce a'a, ai ana tunanin wannan injimin ne ke da matsala ba ko wannan. Mu zama lafiya. Mai gabatarwar ku Saratu Sanusi.
Tsani Online TV, gidan TV da ke kan manhajar YouTube, masu faɗakarwa, ilmantarwa, nishaɗantarwa gami da tunatarwa. Ku danna muna subscribing, ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da ku daga zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye.